Na'am. Afuwan masu kallonmu da sauraronmu, network ne ya ɗan ba mu matsala saboda wasu suna ta kira sun shigo. A taƙaice, insha Allah za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. A ku saurari bayani daga shi bakin wannan bawan Allah mai suna Abraman Sautu Sunna, wanda yake garin Adamawa. Na'am.
Soyayya tsakanin saurayi da budurwa haramun ne, haramun ne. Soyayya tsakanin saurayi da budurwa haramun ne, addini bai yarda da wannan ba. Budurwanka alal aƙalli kowane sati ya zama kana iya tura mata 10K, 10,000. Alal aƙalli kowane sati ya zama kana iya tura mata 10,000. In mai ƙaramin ƙarfi ne kai, 5,000 alal aƙalli.
Na'am. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kun ji abin da ya faɗa. Ya ce soyayya tsakanin saurayi da budurwa haramun ne. Soyayya tsakanin saurayi da budurwa haramun ne, in ji Abdurrahman. Na'am. Abdurrahman, ya kamata da ka faɗi wannan magana, ka fito ka yi ƙarin bayani, ko a cikin maganan kan ka yi ƙarin bayani. Domin ba kowa ba ne yake da ilimi ko ba kowa ba ne yake da fahimta. Shin soyayyan wani iri tsakanin saurayi da budurwan? Sa'an nan hira ne zai iya zama haramun, ko kuma soyayya ne kansa zai iya zama haramun? Ka san soyayya fa Allah ne ke dasa wa ɗan adam a cikin zuciya. So tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace, Allah ne yake dasa wa ɗan adam a cikin zuciya. Yakan dasa mata, yakan dasa masa. Shin dasa wanda Allah yake yi soyayyar mutum a cikin zuciyar mutum shine haramun? Ko kuma mu'amalan da ‘ya mace da namiji suke yi wajen yin hira ko kaucewa abin da zai iya kawo aikata ɓarna na zinace-zinace ko taɓa jiki ko jin sha'awa ko wani magana da za su fuskanci juna su yi shine haramun? Ina bin ka bashin wannan, ya kamata ka fito ka yi bayani ma mutane akan wannan. Domin na ga kana isar da saƙo ne kawai ba tare da ka tantance komai ba. Wallahi tsabaragen raina ya ɓaci, ina ofis na ji raina ya ɓaci, kawai dole sai na yi magana akan wannan abun. Ya kamata wanda suke tasowa da sunan son addini ko son malanta ko son karantarwa ko son isar da saƙo na al'umma su san me za su ringa faɗa. Amma gabanin in ci gaba, mu je gaba. A ka ce alal aƙalla ko aƙalli a irin Hausanka, duk sati saurayi ya ba wa budurwa naira 10,000 ko 5,000. To wannan wani irin tufka da warwara ne? Saurayin da ka ce su yi soyayyan haramun ne, haramun ne, kuma shi ne kake ce ya bata kuɗi. To ta wani hanya dai bata kuɗin? Ka fito ka mana bayani. Ai dai soyayya haramun ne. In kuwa soyayya zama haramun, kaga kuwa ba da kuɗi ma shi ya fi cancanta da kira shi haramun. In soyayya zama haramun, ba da kuɗi shi ya fi cancanta da ya zama haramun tsakanin saurayi da budurwa, don ba muharraminta ba ne. Ba muharraminta ba ne. Kuma ya mata kyautan kuɗi 10,000 ko 5,000, a ina ka samo? Aya ko hadisi ko magana wani magabaci? Ka kawo mana, Abrahaman. Ka kawo mana aya ko hadisi ko magana wani magabaci. Ka kawo, muna jira, muna bin ka bashi. Haka kawai ka zo kana magana da ka? Haka kawai ka zo kana magana da molanka? Idan kuma da ka yi magana, ka yi magana mana, ka ware abubuwan da mutane za su fahimta. Ka san a garin da kake, ka san kuma wani irin magana za ka yi. Ya da ka buɗe kofan barna? Kai ka san yanzu wani irin barna ka buɗe daga ran da kai umarnin cewa ka ba da cewa akalla wai a ba da 10,000 budurwa, ka bata akan wata uwar. Saurayi yanzu ya zo gidanku ya ringa ba budurwa 10,000. Wannan addini ne shi? Addini ne? Wa ya halatta wannan? A ina ka samo? Ka buɗe kofan barna kawai da jahilci baka sani ba. Kawai ka zo ka faɗi magana da molanka. Haka ake addini? Haka ake karantarwa? Saboda son ɗaukaka, saboda ku faɗi magana kawai ta yi trending, A cikin social media shine damuwanku ko shine damuwanka? Kai da kanka ka zo kana warware kanka. Ka ce soyayya ma haramun, ka zo ka ce kuma a ɗauki kuɗi a ba budurwa. To a ɗauki kuɗi a bata ma budurwan saboda wani dalili? Wai da wani dalili? Matansa ne? Ƙanwansa ne? ‘Yar uwarsa ce? Yafendonsa ce? Mata mamansa ce da dai zo ɗauki kuɗi ya bata? Duk wanda zai ɗauki kuɗi ya bayar kuwa, akwai abin da zai biyo baya. Ku yi haƙuri yan uwa, bari mu je gaba.
Yanzu akwai wata yarinya da abokina ya tura min numban saurayinta.
Na'am.
Ta samu abokina ta masa complain akan wani saurayi da suka yi soyayya. Ko ya aka yi, ya aka yi har tsiraicin ta ya je wayan saurayin. Sai sun rabu, saurayin kuma yake mata barazanan wannan bidiyon din zai iya fitarwa. Abokinta sai ya tura min numban shi yaron saurayi. Mahallu shahid, abin da muke so mu kai ga shine me illar tura bidiyo ga saurayi. Na je na mishi sallama, na mishi magana, na ce, "Kai ne wane? To wace ta gaya mana abun da ya faru tsakaninku, dan har zina sai da suka yi zina, sai da alfasha ya faru a tsakaninsu." Kai tsaye na ce masa, "To mun ji kayi zina da ita, kuma ka ɗauki tsiraicinta, ka ce kaza, ka ce kaza." Na masa kashedi tatas, na ce masa, "Kuma wallahi, kuma wallahi, in kai kana kafafa kana jin cewa ma'aikaci ne, ma'aikacin gwamnati ne, wallahi yana aiki." Na ce masa, "In kai kana ganin cewa kai kana mata barazanan zaka tura bidiyon ta," na ce, "to wallahi na ta tura min hotunanka, kuma wallahi in baka janye akan wannan abun ba, za mu yaɗa hotunanka a social media ta ko'ina, kuma wallahi," na ce, "sai mun lalata maka aikinka." Sai ya tsorata, wai a'a, wallahi dama kawai yana mata wasa ne, a'a dama kaza. Na ce masa, "Ni dai na gaya maka," na ce, "na dai gaya maka ne kam." To ka duba mahallu shahid anan shine tura tsiraici da mata suke yi wa samari. Me ya kai ki da zaki tura wa saurayi hotonki ko bidiyon tsiraicinki? Baki da hankali ne? Mahaukaciya ce ke? Baki da hankali ne zaki tura wa saurayi bidiyon ki? Wace irin ƙauyenci ne, wani irin ƙauyenci ne da ke haka? Dama ba mu san baki. Wallahi yana daga cikin wauta da 'yan mata suke yanzu shine tura tsiraici.
Tufka da warwara. Na'am. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kun ji abin da ya faɗa. Wata ta tura wa saurayinta tsiraicinta, hoton tsiraicinta, har ma ya yi zina da ita, ya yi alfasha da ita. To Abraman, ko ka sani ko baka sani ba, irin waɗannan wawayen fatawan da kake fitowa ka bayar, ko magana babu hankali a ciki, ko ba ya kamata, shi yake yaɗa barna irin wannan. Kai ka san a jihar da kake? Kai ka san a garin da kake? Adama fa kake. Adama ba a watsa wani abu ma ya suka kare. Gari ne fa kabila daban-daban. Akwai Fulani, akwai Bacama, akwai Margi, akwai Michika, akwai Bula, akwai Matakan, akwai Kilba, akwai Kanuri, duk akwai a wannan jihar. Akwai Hausawa, akwai Yarbawa, duk akwai waɗannan. Akwai Igala, duk akwai a jihar Adamawa. Ba wani yare da dai wahala baka same ta a jihar Adamawa ba. Gurin da majoratin waɗanda suke zaune ƙabilu ne wanda ba sa ma bambanta halal da haram a musulunci. Wasu suna musulman ma 'yan uwansu da Kirista duka wannan. Amma wai ne wai kai ne kake zuwa kake bada fatawa. To wannan maganar da kai cewa a ringa bada 10,000 ko 5,000 din, shi ya buɗe wannan kofan. Irin waɗannan maganganun kamar sa kan gadon ne ya buɗe wannan ƙofa. Duk wanda ka bata 5,000, 10,000 a ƙarshen sati, ai ba tsiraicin ta kace ta tura ba. In ita kace ta zo ku gudu ma, za su gudu. Ko tsiraicin maman da kace tura da ta baka. Kai ka san yadda kuɗi yake tasiri a jikin mata? Kai ka san yadda kuɗi yake tasiri a zuciyar mata? A daidai lokacin da kai soyayyen ma ka haramta shi, ba ma hira ba. Bayan kuma kowa ya san soyayya abu ne wanda Allah yake sawa a cikin zuciyar ɗan adam. Alal akalla sai ka fito ka yi bayani irin alakan saurayi da budurwa, Da yanda ake yin sa a musulunci, da yanda musulunci ya yadda a yi mu'amala, sai ka fito ka yi bayani ma mutane. Amma ka zo ka sake magana sakaka hakan nan kawai a cikin midiya, ka ce wai a bada 10,000 ƙarshen sati ko 5,000. To ga abun da irin maganan ka yake jawowa, kai da kanka kana faɗa, da kanka kake tuka, da kanka kake warwarewa. Wannan shine addini? Shine karantarwa? Ai akan haramta hira ne tsakanin saurayi da budurwa saboda gudun zina, saboda gudun zina, saboda an ce kar ma ka kusanci zina. To sai ake ganin cewa kila idan aka buɗe kofan, idan ba ma kila ba, buɗe kofan saurayi da budurwa je su keɓe, na ukun su daman shedan ne. Daga saurayi da budurwa sun keɓe da sunan hira. Shi yasa hira bai zama halal a musulunci ba. Babu hira a musulunci, babu hira. Saboda irin waɗannan abubuwan, saboda idan da ka ganta ta ganka, ku yi magana, ku ringa magana, kuna jin daɗin muryan juna saboda soyayyan da kuke a ranku, kila wani abu na alfasha ya faru, sai wani abu na alfasha ya zo, saboda na ukun ku shedan ne. Shi yasa ake hana keɓewa tsakanin na mace da namiji, matukan ba muharramanka ba ne. Sai a bi hanyar da ya fi dacewa, a yi magana da iyayenta, in kawai maganan aure, ka ganta, ina ga yarka ina so, ko kuma a'a, ina son yarka, ina so ka bani izini. Izinin da da a bayar, da a tura ka misali da yaro ko yayanta ko wani abu, ku zo gida a falo ku zauna ku fahimci juna. In kun bai juna shikenan, ka tafi abinka. Idan tana son ka shikenan, sun yadda tarbiyanka, sun yadda tarbiyanka. Alal akalla in wannan magana ma kai, ko da baka karanta aya ko hadisi ba, ka zo ka faɗi wannan magana, kowa ya san daidai. Amma ka zo ka buɗe irin wannan kofan barna, ka ce a bada kuɗi, to ga kuɗin da ka ce a bayar ɗin, irin wannan magana kan shi yake jawo aje ta zinace zinace, har take tura mata hoton tsiraici. Matan da zaka ringa bata 10,000, 5,000, ba dole ma ka bata tarbiyyanta ba. Kana ga yanda ake kokuwa fa da tarbiyya yanzu, kana ga yanzu yanda ake kokuwa da tarbiyya, musamman tarbiyyan yaya mata. Tunda namiji, Hausawa sukan ce wai duk abin da ya shi ado ne a gurinsa. Tarbiyyan yaya mata, ka buɗe kofan ba tarbiyyan yaya mata. Yanzu kai in zo gidanku ina ba ma kanwanka 10,000, 5,000, kai ta isa ma an ce ta zo ta same ni a hotel misali, ko ta samu wani a hotel ta ce ba za ta zo ba ne. Duk tarbiyyar ya mace wallahi a shekara 20 ana ba tarbiyya, wani zai iya ba tarbiyyanta a tsakanin wata guda ko sati ɗaya ko kwana ɗaya ko kwana biyu. Ka zo ka buɗe wannan ƙofa kawai da magana da molanka da jahilci kawai. Malam, ya kamata ka san abin da kake faɗa. Ya kamata kamin ka faɗi magana ka watsa ta a midiya, ka san me ka auna da hankalinka, ka kuma fito ka yi magana ma mutane su fahimci maganar da ka yi. Ka ringa fahimtar da mutane, ya zama maganarka akwai isnai, ba kawai ka fito ka faɗi magana kawai ka ja baki kai shiru ba. Wannan ba daidai ba ne, ba kuma malanta haka aka ce ai malanta ba. Sa'annan kuma ba wannan ba bin hanyar magabata ba ne. Yawa buɗe kofan barna ne a musulunci, kuma toshe kofan barna shi yafi fa'ida akan buɗe shi ko akan jawo shi. Saboda haka ina ma nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka yi magana a midiya ne, shi yasa na fito midiya ne magana, ka ji tsoron Allah. A musulunci toshe kofan barna ake yi, musamman mutane masu ilimi, masu addini, musamman kai da ka ɗauki hanyar karantarwa har ka sa wa kanka sautin sunna. Haka ake a sunna, haka sunna ya ce a yi tsakani da Allah. Kawai ku zo kuna buɗe ƙofa ma mutane na barna. So saboda haka ka fito ka janye wannan magana. Wallahi in baka fito ka janye ba, in baka fito ka gyara ba, wallahi zan fito dan maka raddi na ilimi a ilmance in jahiltar da kai. Wallahi dan fito ma raddi na ilimi in jahiltar da kai. Da cewa Allah ya saka ma arama Mustafa, na ga ya maka martani. Yawwa, ka so kana tubka kana warwara da molanka. A kai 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 kai, a kai, a kai, haba haba haba, wannan iskanci ne wallahi, buɗe kofan barna ne wallahi, iskanci ne da buɗe kofan barna. Ya kamata ka san me kake yi, ya kamata ka san maganganun da kake faɗa. Haka ka fito duniya nan kana halatta hoto, hoto, kana ta halatta hoto. To halatta hoton da kuke yi shi ya jawo suke ɗaukan hoton har su tura tsirecin su. Bayan ka san hoto haramun ne, baka isa ka ce baka taɓa karantawa ba. Dai wahala hadisan nan ba yi maganan hoto ba, tun daga kan Buhari, Turmuzi, Muslim, Izziya, Risala, duk waɗannan dai wahala ga ba yi maganan hoto ba. Amma kun zo kuna halattawa, ku ɗauki hoto ku yatsa, ku ɗauki hoto ku watsa. Ta yada ai su matan ko mazan ma su gane hoton ma shi kansa haramun ne? Inda a ce kun faɗakar da al'umma cewa lallai hoton na haramun ne, Haramun ne. Kai ba ga zina, zina ba wata ba zina ba a ce mafi tsananin azabansa ranar gobe kiyama ga masu yin zina ba, ko masu aikata luwaɗi ba a faɗa ba. Amma inna ashaddin nasu azabal yawmal qiyamat al-musawwirun, la'ana Allahu al-musawwirina. Duk kun san wannan, amma sai ku bashi fasarar da kuka ga dama, ku zo kuna ta ɗaura mutane akan abun da yake ra'ayinku. Kana ji fa, ka zo ka halatta hoto. Shi yasa ran da na ganka a Dutsen Tanshi Majalis, wallahi zuciya na bata aminta da kai ba. Kuma na shashsha kiran ka in ka kai wani abu, kayi wani abu wanda ya dace a ce na maka nasiya ko kuma mun yi magana, ka gaya mun manufanka, saboda girman kan da takabburanci baka ba da dama, ko ka ce ba kai ba ne. Kuma gashi abun a shafin ka da gani. Ka ji tsoron Allah. Yawwa, ka ji tsoron Allah ka gyara. Ka ji tsoron Allah ka gyara. Wannan abun da ka fito kake faɗa, buɗe ƙofar barna ne, barna ne, ko ka ki ko ka so. A Yolan da zaka ga mace da namiji suna kwana a ɗaki ɗaya tare ba muharramin ta ba, a Yolan da aka yi wannan magana. Yaushe kuka iya ma jawo hankalin masu yan Yolan suka bar wani bid'a, ko kuma ma suka ma bambanta kansu tsakanin ma arnansu da musulmansu ma, ballantana ka zo kana buɗe wannan kofan, kana buɗe wannan kofan. Saboda haka ga tsoron Allah, kuma ka dinga karatu don Allah. Ka daina abu ka faɗan magana kawai saboda kai trending ko ai ta yi magana akan magananka. Yawa, da ka rushe, wallahi da ka rushe, wallahi da ka rushe, wallahi wallahi da ka rushe. Yawa, wallahi da ka rushe. Yawa, domin Allah yana duba zuciya ne. Allah yana duba aikinka a zuciyanka ne. Me kake so ka isar ma al'umma? Me kake so ka faɗakar da al'umma? Ka zo kana buɗe ƙofa mutane irin wannan ƙofa, ka ce a ba mace kuɗi 10,000 ko 5,000 Allah da kalla, da wani dogaro kai, da wani hadisi ka dogara, ga wani aya kai, ga maganar magabata kawai ka zo kai magana jahilci. Kai yanzu a gidanku ana ba maka wanka 5,000, 10,000, ba za ka fito ka tambaya ba? Muharraminta ne? Muharraminta ne? Wai muharraminta ne? Muharraminta ne ya bata kuɗi ya ta yi mai da shi? Wai ta yi mai da shi? Wai ta yi mai da shi? Allahul musta'an. Wallahi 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 ka gyara, wallahi ka gyara wannan maganan kan. In baka gyara ba, Allah kaɗai ya san kai cutar da kai bayan ranka tukunna. Wasu su ɗauka wannan fatawankan a matsayin su wani malami ya taɓa faɗan kaza, saboda haka mu yanzu wannan fatawan muka bi. A da yi ta maka azaba a cikin kabari, lokacin kuma baka da rai, ballantana ka gyara. Kai ka aikata, ba wani ba, ballantana a gyara maka. Saboda haka ka yi tsoron Allah, ka fito ka gyara kuma ka tuba. Yawwa yawwa, ka ba da haƙuri akan wannan fatawoyi da ka bayar ɗin. Yawwa, amma ina tare da maganan cewa yin hira a musulunci, saboda matsalolin da suke iya zuwa ya dawo, matsalolin da suke kawowa, wannan ina tare da kai akan wannan. Da hira kai maganan hira a musulunci, ba wai maganan soyayya ba. Soyayya abu ne a zuciya. Yawwa, soyayya magana abu ne magana a zuciya. Yawwa, saboda aka fito ka gyara. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.